Abin biyu. Kana cikin baya sai ka ji an kira sunan annabi. Ai na fahimci tambayansa, ya halatta ka ce sallallahu alaihi wasallama bayin da yake nan. Na biyu kuma ana cikin sallah sai limami ya ce Muhammadu Rasulullah, sai duk to ya halatta nan ma wai an ce ya halatta kenan ka yanke kai mai karatun na farko kai ma ka ce sallallahu alaihi wasallama, su ma mamu su ma ce sallallahu alaihi wasallama. Shekara wajen 4 zuwa 5 da suka wuce a wannan majalisin mun taɓa samun wannan kes ɗin. Aka ta hayaniya mala, saboda na ce ba a cewa sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah in an ce Muhammadu Rasulullah. Aka dinga hayaniya, kai wannan kin manzo Allah ne, subhanallah, wa wa kaza kaza kaza, yayyan annabin naka har ya kai wannan mataki. To haka aka dinga hayaniya a lokacin. To alhamdulillah daga baya kuma aka zo aka ta jawabi, to wanda ya gane ya gane. Amma a taƙaice jawabi game da cewa in an kira sunan annabi a sallah a ce sallallahu alaihi wasallama, babu wani hadisi da asari da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama ko daga sahabbai da ya tabbatar da cewa in an kira sunan annabi a sallah mutum ya ce sallallahu alaihi wasallama da ƙarfi a jana faɗa. Babu, ba wanda zai kama ka koda da ifin hadisi ne, babu shi. Kuma na dai tabbata dai sahabban nan sun fi musa annabi, kuma an karanta wannan ayar suna raye, kuma sun karanta ta a sallah. To inda kawai malamai suka yi saɓani, inda aka yi ƙarin jawabi shine malamai sun ce to ba a faɗa da sauti kowa ya ji ba, amma wanda ya ji an kira suna annabi, malaman fiqh suka ce ka faɗa a zuciyanka. Ma'ana sai ka ji an ce Muhammadur Rasulullah, ka ji ko? To a cikin sallan to kowa sai ce sallallahu alaihi wasallam, amma a cikin wa? A cikin zuciya. Inda ake so kawai ku amsa in an yi wani abu shine wala dallin, sai kowa ya ce wa wannan shi kadai ne ya zo daga manzo Allah, amma babu wani abin da aka ce ku ansa a cikin sallah in an karanto shi, babu shi banda suratul Fatiha an kai ƙarshe. An bayyana? Kuma wa khairul hadi hadi Muhammad, mafi alherin shari'a shine shari'ar manzo Allah. To saboda haka ni ba zan kore faɗin sallah sallama ba, ba zan kore ba, wanda ya ga zai iya faɗa a rai ya faɗa, amma kar a daga sauti a masallaci, duk masallaci ya bubunce. Amma kuma in an yi hakan ban ce sallah ku ta lalace ba, an fahimta? Amma sai dai kun zo da wani abin da babu shi a tsarin sallah, kun ƙara wani abu a ciki yana. Kuma da abin da za ka yi, in za ka tabbata an ka ji lafiya za ka je wa Allah da hujja. In ka san za ka yi abu suna addini baka da hujja, baka da hujja za ka je lahira baka da hujja. To la tun farko ma ka dina. Sai ya zama domin duk abin da ka yi na addini sai Allah ya tambaye ka waye ce ka yi. An bayyanta? Yawwa, Allah sai ya tambaye ka waye ce ka yi. Babu ƙari babu rage. Wa alaikum salam. A bayi za ka iya faɗa. Kana cikin bayi sai ka ji an kira suna annabi ka ce sallallahu alaihi wasallam yayi, ba komai.
Game da watan
Eh?
Game da wannan watan.
Zulhajj, na'am.
Wasu suka yi bayani cewa ai yau ɗaya ga wata ko wata yakan samu 30. Ni kuma dai ban taɓa jin malamai suna bayani akan watan musulunci na hutu. To, saboda mun so wani ɗan takaddama ne da wani abokina yake ce min malamin ya ce ai sallah za ta iya faɗuwa ranar Laraba. A'a, ai mun ɗauki azumi ranar Alhamis ne. Kuma hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin bayyana. To ya wannan?
Wannan hadisin bai inganta ba. Hadisin da yake cewa azumin ku layyan ku, hadisin bai inganta daga manzo Allah ba. Da haka baya cikin lissafi. A wata na musulunci kuma wata 29 ne. Duk wata na musulunci babu wanda yake 30, 29 ne. Kawai in ba a gani ba ne sai ku cika ya zama 30 a rashin ganin. Bari har a ce kuma akwai mai 31, bai ƙara ɗayan. Eh? Kaga ko dan boko yana jin haushin wata mai 31. So a rage ta mana kowa ya huta. Tunda ba aiki ba Allah ya ce ayi ba. Eh? Duk dan albashin ya ji wata mai 31 hankalin shi ya tashi. Saboda wannan ɗayan da kake ganin shi masifa ne. To a musulunci ba wata mai 31.
Da haka 29 ne. Shi ma watan da aka gane cewa 29 ne, dalilin da yasa aka tabbatar da wata 29 ne, annabi ne aka ji ya faɗa. Shi ma ya faɗa ne a sanda lokacin da ya yi yaji ya bar gida, matan shi sun bata mashi rai. Sai annabi ya je yaji ya bar musu gida. Tunda ba Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna la yakhrujna illa an yati, kar ku fita da su daga gidajen. Annabi kawai sai ya fita ya ba su waje. Sai da ya je wata ɗaya sannan ya kamo hanya ya dawo, ya je tare ta yana dawowa ya yi kwana ɗaiɗaiɗaiɗai 29. Yana dawowa sai ya shigo gida. Sai suka ce ka dawo? Sai ce ya dawo. Suka ce to ai saura kwana ɗaya, koma ka cika kwana ɗaya. Mata mutanenmu. To sai annabi ya ce a ai wata babu 30 sai dai 29. In ba a gani ba ne sai a cika ya zama 30. Da haka ai wata na Allah 29 ne. Da saboda haka wancan tsarin na cewa idin kulayyanku, azumin kulayyanku bai inganta ba. Na ga wani kamar ya yi tambaya tana, kana so ka tambaya ne? Eh. Ya ce sati biyu da ya wuce zan faɗa cewa me yasa annabi ya kiran sallah ba. To ai ya kamata a tuna min da wuri. Eh, tare da sai tunda ka ga muna haɗuwa sai ka tuna min ai. To yanzu ka na baka aiki ka tuna min. Sati mai zuwa, kafin sati mai zuwa sai mai ta communicating sai ka tuna min. Ni kuma sai in zo da jawabin sati mai zuwa insha Allah. An fahimta? To watan Zulhajj na gurguje abin da ya kamata mutane su lizumta a cikin wannan wata ibada ne. Kwanuka ne guda 10 masu albarka da Allah ta'ala ya sanya shi rahama ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi rantsuwa ya ce wal fajr, sai ce wa layalin ashir. Allah ya ce da darare guda wato ainihin 10. Muna da dare guda 10 na watan Ramadana. Muna da kwanuka guda 10 na watan wa Zulhajj. Sai aka samu saɓani tsakanin malamai wanne ne yafi daraja tsakanin kwana 10 Zulhajj da kwana 10 wa kwana 10 watan Ramadana, ƙarshen watan Ramadana. Malamai suka ce na watan Ramadana ya fi saboda zuwa watan da daren wa daren Lailatul Qadri. Amma in ka cire daren Lailatul Qadri, kwana 10 na farkon watan Zulhajj ya fi na wato ainihin kwana 10 na ƙarshen watan Ramadana. Kenan ita ƙarshen watan Ramadana abin da ya ɗaga darajar ta menene? Lailatul Qadr ne. To sai aka jimilla gaba ɗaya sai aka ce idan a darare ne, to daren kwana 10 na ƙarshen watan Ramadana ya fi nawa? Ya fi na kwana 10 farkon watan Zulhajj. Idan a yini ne kuma kwana 10 na farkon watan Zulhajj ya fi wa? Ya fi wato kwana 10 na watan Ramadana na ƙarshen watan Ramadana. Kaga wannan a yini ya fi daraja, wancan a dare yawa, kaga an yi wanwan kenan ko? To saboda haka abin da kuma ake so mutane su lizimta shine ibada da zaka kusanci Allah subhanahu wataala da ita. Sannan mutum ya nisanci sabon Allah, ya rage abin da zai fusata Allah a cikin wata. An fahimta? Allah ya ce kar ku zalunci kanku a cikin ta. Allah ya ce kar ku zalunci kanku a cikin wannan lokaci. Zalunci kuma mafi girma shine ka saba wa Allah. An fahimta? A ibadoji da za a yi ta yi babu kamar mutum ya yawaita zikiri. Ka ringa yawan faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Babu wani abin da za ka yi mai tara lada mai yawa kamar wannan. An fahimta? Annabi ya faɗa hadisi yake cewa babu ayyuka da mutum zai yi wanda ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wata'ala da zai kusanci Allah sama da ayyukan da za ka yi a kwana 10 nan. Sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce ko da jihadi ne wajen ɗaukaka ma Allah? Annabi ya ce ko jihadi bai kai shi ba. To kaga wannan kaga dama ce, fursa ce mai girma ga wanda yake da dama yanzu ya yawaita alkhairi. Alkhairin nan ba ɗaya ba ba biyu ba, gwargwadon mataki da kake da shi da dama da kake da shi za ka yawaita alkhairin ka, irin sadaka, zikiri, karatu alkur'ani, na filfili. An fahimta? Sai kuma uwa uba azumi da kuma layya. Azumin musamman wacce tafi kima da daraja a cikin watan ita ce azumin Arfa ga wanda yake Najeriya bai je aikin hajji ba. Azumin Arfa, ranar da za a yi awon Arfa, to kuma sai ku yi azumi a rana.
Wannan azumin da zaka yi ran Arfa yana da daraja da falala sosai a wajen Allah. Allah kaɗai ya san abin da zai baka na daraja da falala. An fahimta? Sai kuma layya. A cikinta za ka yi layya ka kusanci Allah subhanahu wata'ala da ragon da za ka yanka. Layya da ake yin ta ba ana yin ta ba ne kawai don a ci nama. Ana yin ta ne don ibada. Ko? Kana da dukiya, kana da hali ka siya rago kai layya. Allah ladan da Allah zai baka a dalilin wannan layya yana da kuma idan za ka yi kai dan Allah. Kuma shi Allah ba yana buƙatan jinin ba ne, baya buƙatan naman. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya buƙatan jinin da kuka yanka hadayanku ko layyanku, Allah baya buƙatan kuma naman. Abinda Allah yake so ya ga wa mai tsoron Allah a cikin ku. Wanda yake tsoron Allah a cikin ku to shine na Allah. Aka kai da zaka yi layya ka ji tsoron Allah kai dan Allah. Kar ka zo ka yi layya ka zo dan ka burge jama'a a ce kai wa da ai ka yi layya, shikenan ka ga mutum yana ta wani siginar cewa shi zai yi layya. Dan Allah ake, ba ana yi ba ne dan a burge mutane. Mutane ai baka iya musu. An fahimta? Ka yi layyan, kuma idan ka yi layyan naman ka raba shi zuwa ga mabukata. Kuma dan Allah in za a raba naman nan a raka rabo na tsoron Allah. An fahimta? Ba irin rabo da kuke da me yake taɓa kalashi ba. Shikenan na yi layya kowa sai na bashi ne, ai ba kowa ne zan ba mawa ba. Tunda ka yi layyan nan ka yi selected ɗin mutane masu buƙata cikin ahalinka da makusancinka da abokanka, ka aika musu da wannan naman. Ba wai yanzu nan kawai shikenan na yi layya shikenan kawai sai yanzu ka caccana naman ka aika ma kowa yanka uku uku in ce wai gashi na yi layya. Me wannan? An fahimta? Ai gwamma a tattara shi da yawa a ba ma mutanen da zai ɗan ishe su su ma su ci nama, ko wanda bai samu bai haƙuri, an duba wanda suka fi buƙata ne. An fahimta? To haka ake yi. Kar ka je kai layya ka cinye kai kadai. Allah baya son ruwa. Kai layya ka raba ma jama'a. In zan samu ma kana da hali ka sai rago uku ko biyu, sai ka ce wannan nawa ne ni kadai zan ci, wannan kuma jama'a za a raba mawa. Shikenan kaga ka fita. Ko ba haka ba? To wannan ita ce nasihar da nake yi ga masu layya. Kuma na san masallatan juma'a na san za a kara muku jawabai game da wannan layya. Akwai ragunan da ba a so a yi layya da su. An fahimta? Kuma kar mutum ya je ya yanka ragonsa kafin liman ya hau idi, kafin a sako daga idi. Duk wanda ya je yanka ragonsa kafin aka sako daga idi, to ba layya ba, nama ya ci. An fahimta? Ba ka ba ladan layya. Haka wani sahabi yayi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai ga maka ya tafi ya je ya yanka ragonsa kafin a dawo daga idi. Annabi ya ce baka da layya, nama ka ci. Ya je nemo wata ya ce ya Rasulullahi ya zan yi? Yanzu ta tafi a banza kenan. Ya Rasulullahi dan Allah a taimaka min in yanka wannan ta zama layyar. Sai annabi ya ce to ka yanka wannan amma kai kadai ne, ba wanda aka ba mu dama ya samu wannan lada, kai kadai ne a cikin al'ummata. Eh, shi kadai aka daga ma kafa ya yanka. Amma duk wanda ya haka bayan shi to bai da ladan layya, ladan layyanka ta tafi a banza, nama ka ci. Da kai da wanda ya yanka kaza ya ci ɗaya kuke. An fahimta? Tunda ka yanka kafin liman ya sako daga idi. Ana sakowa daga idi ne sai mutum ya yanka ragonsa sai ya samu lada da kuma kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da wato ainihin wannan wato yanka da yi. An fahimta? Wannan ita ce abin da nake kira mutane su yi. Kuma wanda yake zai yi layya kamar sanannen abu ne, ba zai yanke kumba ba, ba zai yi aski ba, ba zai yi wannan yana daga cikin tsari na yin layya. Babu yanke kumba, babu wa sai ka yanka dabban ka sannan ka yanke kumban ka yi aski. Wannan yana daga cikin tsarin da musulunci ya tsara. Ubangiji ta'ala nake roƙo ya karɓi ibadunmu, ya sa wannan ibada za mu ya zama karɓaɓɓiya ce a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.